الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، يوم ما سؤال بركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 2 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara tana 1446, ya yi daidai da 2 ga watan 3, watan Maris kenan, shekarar miladiya 2025. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin fassara littafin Allah bayan yankewa na shekaru 3. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawo da mu. Idan ba ku manta ba, kuma na san kun manta, mun tsaya a cikin Suratul Nisa aya ta 58. In Allah ya so ya amince, za mu ci gaba da tafsirin wannan suran gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗa mana. Allah rahma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wayannan ayoyi masu albarka a cikin Suratun Nisa suna mana bayani akan mahimmancin alkawari da mayar da alkawari. Ita Suratun Nisa tun daga farkonta har ƙarshenta, saƙon da take bayarwa ko take aikawa saƙo ne guda ɗaya, shine adalci da kuma gujewa zalunci. Tun daga farkonta har ƙarshenta abin da take karantar da mu kenan. To amma ka san usulubin maganar Allah Tabaraka wa Ta'ala yana zuwa maka da shi, in ma ko ya zo maka da maganar a matsayin kissa, ko ya zo maka da maganar a matsayin umarni ko gargaɗi ko tsoratarwa. Wannan aya mai girma, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, ta sauka ne akan Uthman ibn Abi Talha radiyallahu an. Malaman tafsiri da malaman hadisi sun ruwaito hadisi mai tsayi cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Fathu Makka, lokacin da ya Fathu Makka, shi Uthman a wannan lokacin bai yi imani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gama duk abin da za a yi, duk aka natsu, sai ya zo ɗakin Allah mai alfarma Ka'aba, sai ya ɗawafi gewaye bakwai ko zagaye bakwai. Sannan sai ya ce a zo a buɗe mishi ɗakin Ka'aba ya shiga. Uthman ibn Abi Talha, kamar da Alwahidi ya kawo a tafsirin shi, sai ya ɓuya A saman Ka'aba, ya ƙi saukowa. Aka ce ya zo ya buɗe Ka'aba, ya ce ai da na yadda annabi ne na gaskiya zan buɗe masa, to amma ni ban yadda ba. Sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu sai ya murɗe shi. Da ya murɗe shi ya ƙwace makullin, ya ƙwace makulli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Ka'aba. Yana shiga ya tarar da kafiran Makka a wannan lokaci sun yi gumaka sun sassa a ɗakin Ka'aba, daga ciki har akwai gunkin Annabi Ibrahim da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni duka a fitar da su, a fitar da su. Bayan haka ya sallah raka'a biyu, sannan ya fito. Allah tabaraka ta'ala sai ya sauka mishi da wannan aya: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya'murukum, yana muku umarni, an tu'addu al-amanati ila ahliha, kuma yadda amanoni zuwa ga masu su, ma'abuta su. Wa idha hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah yana muku umarni an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idukum bi, lallai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake muku wa'azi da shi, lallai madalla da wannan abin. Ka duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke lallashin mu. Inna Allah ni'ma ya'idukum bi, lallai madalla da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basiran, lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ji ne ga zantuttukan ku, mai ji ne ga gane-ganen ku idan kun gana, basiran kuma yana kallon halayenku, yana kallon duk abin da kuke kullawa ya sani. Kaga wannan kuma tsoratarwa ne da jan kunni game da bayi, wato ga bayi, afwan, tsoratarwa ne da jan kunni ga bayi. Hakika ko da wannan aya ta sauka ga Uthman ibn Abi Talha, bata taƙaita ga shi shi kaɗai ba, domin malaman tafsiri suna da wata ka'ida da suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abin lura a shari'a, gamewan zancen, ba wai dalilin saukar ayan ba. Saboda haka Allah ya tabaraka ta'ala yana mana umarni gaba ɗayan mu, mu mayar da amana ga waɗanda suka ba mu amana. An baka amana na ilimi, ka mayar da amanan ilimi da aka baka. Allah tabaraka ta'ala ya zaɓe ka, ya sanar da kai karatu, wajibi ka riƙe wannan amana. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya maka umarni ka bayar da wannan amanan zuwa ga mutane. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab.
إذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Ka ci abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab. Ku tuna yayin da Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki alkawari da wa'inda aka ba su littafi. Alkawarin mene? La tubayyinunnahu lin-nas, lallai sai kun yi wa mutane bayanin wannan addinin, kun yi wa mutane bayanin wannan littafin na Allah tabaraka ta'ala. Amana ce a kanku. Amma yau abin bakin ciki za ka samu, musamman da watan azumi, malamai, ban ce duka ba, ba su da aiki sai mayarwa da juna martani a wurin tafsiri. Tozarta amana ne wannan wallahi. Zai saurari tafsirin dan uwan shi, Ba dun ya ƙaru ba, yana sauraron tafsiri ne domin ya ji kuskure. In ya ji kuskure, to gobe za a zo a yi karatu, zai zo ya mai da martani. Shin kana kiran mutane ne zuwa gare ka, ko kana kiran mutane su zo su bautata wa Allah? Amana ce wallahi. Sai kuma Allah ya tambaye ka akan amanar da Allah ya baka. Wajibi malamai su ji tsoron Allah, su kiyaye amanar da Allah tabaraka ta'ala ya dora musu. Mutane sun bar aikace aikacensu, sun bar gidajensu, sun bar abubuwan da suke gabansu, sun zo sun zauna, sun baka amanan kunnuwarsu da hankulansu, ko ba haka bane? To dole ka ji tsoron Allah game da amanar da Allah tabaraka ta'ala ya baka. Na fara da malamai ne akan kowa, saboda cin amana na ilimi ya yi yawa a yanzu, kuma wallahi ya fi hadari akan komi. Sun baka amanan kunnuwansu da hankulansu, suna son su ji saƙon Allah, amma baka da aiki sai mai da martani ga wani. Ba a ce kada a mai da martani ba, amma kada zama shine ɗabi'arka, kada zama da shi aka san ka, kada zama karatunka tun farko har ƙarshe shi kake yi. Sa'an nan ka ji tsoron Allah, ka gaya mutane gaskiya, ba abin da za su ji daɗi ba, kuma ka gaya musu tsakaninka da Allah, ba don su yabe ka ba. Kamar yadda malamanmu suke cewa, idan magana ta fito daga cikin zuciya, to za ta fada cikin zuciya, amma idan ta fito daga baki, za ta shiga kunni, idan ta shiga ta nan sai ta fita ta nan. Shi yasa za ga a yi ta karatu, a yi ta karatu, amma har yau ɗabi'unmu da halayenmu ba su canza ba, saboda shi kanshi mai karatun ya zo ne shi ya muku wa'azi, shi abin bai shafe shi ba. Ku ne miskinai, ku ne ayoyin suka sauka a kanku ba a kan shi ba. Wasu kuma saboda taɓewa sai ka ba su da aiki sai wasa kansu. Dan wani barin baka ka'ida, kowaye ba shi da aiki a wurin karatu sai wasa kan shi, wallahi ka guje shi. Wallahi ba Allah zai nuna maka ba, ba kuma aljanna zai ja ka ba, yana jan ka ne zuwa gare shi. Malami, ba ka da lokacin da za ka wasa kanka, ba ka da wannan lokacin. Idan mutane sun wasa ka, su suka sani. Idan sun faɗi gaskiya, ba su zo da sabon abu ba. Idan suka yi maka ƙarya, sun maka gazafi, menene a ciki? Na fata an gane, abu ne sananne. In sun faɗi gaskiya, to sun faɗi a yadda kake ne, sun maimaita wani abu ne wanda an san shi. Idan sun faɗi ƙarya fa, su suka sani, sun maka ƙazafi, su suka yi asara. Ina fata an gane. Amma ka zama baka da aiki, baka da himma, sai faɗin falalolinka, sai faɗin kai waye, sai wasa kanka a wurin karatu, kana wawantar da hankalin mutane ne. Abin da ya fi wannan muni kuma ana samu shine ka samu malami yana ƙarya a wurin karatu don ya burge masu sauraren shi. Yana ƙarya kawai don ya burge masu sauraren shi. Allah tabaraka ta'ala ya yi mana tsari. Inna Allah ya amurku an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya muku umarni ku mayar da amanoni zuwa ga masu su, masu wa'innan ababen. Wa'innan masu amanonin mutanen kirki ne na ƙwarai ko ba mutanen kirki ba ne, musulmai ko ba musulmai ba ne, in dai an baka amana ka mayar. Amanoni sun kasu kashi biyu. Akwai amanoni tsakanin bawa da ubangijinsa. Allah ya maka umarni ka mayar da amana da ya dora maka. Kana yin ibada yadda Allah ya ce. Idan ka tashi alula kana yi Yadda Allah ya ce? Idan za ka yi sallah, musamman in kai kaɗai ne, kana bayar da sallan yadda Allah ya ce? Zakka fa, kana yi yadda Allah ya ce ko kana yi bisa son zuciyarka ne? An baka amana, an ba duka kowace irin amana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana umarni mu mayar da amanoni zuwa ga masu su. Na fara da Allah, sai kuma amanoni tsakanin bayi. Akwai amana ta zantuttuka. An baka amanan zance, kada ka ci amana in aka baka. An baka amana ta dukiya, kada ka ci amana idan aka baka. An baka amana ta kaya, kowace irin amana ce, ka mayar yadda aka baka. Anas ibn Malik radiyallahu an yake cewa qallama khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa qala la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lah. Anas ibn Malik yake cewa zai yi wahalan gaske Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana huduba ko ya mana wa'azi, face sai ya ce, kaga ba su ɗaya ba ne kenan, yana yi yana maimaitawa, yana yi yana maimaitawa, yana cewa ala, ku saurara. Duk lokacin da ka ji Annabi sallallahu alaihi ya ce ala, ma'anarta ku saurara. Kai ko ka san abin yana da muhimmanci, yana da girma. Ala, ku saurara, la imana liman la amanata lahu. Duk wanda bai da amana, bai da amana, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai da imani. In an ce bai da imani, ba ana nufin ya kafirta ya zama arne ba. Wato imanin shi akwai tawaya, ba cikakken mai imani ba ne idan ba shi da amana. An ba shi amana ya yi ha'inci, sawa'un amana ce ta zance kamar yadda na faɗi, ko amana ta dukiya, ya yi ha'inci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake aikata wannan aikin ba shi da imani. Wala dina liman la ahda lahu. Duk wanda bai da alkawari kuma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai da imani au bai da addini. Addinin shi ragagge ne in dai bai da alkawari. Ya ce a wane ya dai faɗi mun ji, to wallahi addinin shi akwai matsala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka, yan uwa masu albarka, amana aba ce mai girman gaske, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta masu imani da riƙe alkawari a cikin Suratul Mu'minun da cikin, ina jin Suratul Haqqa ne ko Suratul Ma'arij ne ko ya ce mene?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
A cikin masu imani da ya ce kad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
والذين هم بشهادتهم.
والذين هم
Waccan Jonathan.
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
والذين هم
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Wayannan ayoyin sun maimaitu a Qur'ani, duk da akwai bambance-bambance kaɗan. Yana siffanta masu imani. Farko ya ce qad aflahal mu'minun, Mummunai sun rabauta, su sun ci nasara. Alladhina fi salatihim khashi'un. Sai ya fara da sallah, saboda ita ce alaƙan bawa da ubangijinsa, kuma ita ce ginshiƙin rayuwa. Duk wanda baya sallah, ko da sunan shi Muhammadu, ba musulmi ba ne in dai baya sallah. Dole sallah ta zama wata babban ajanda ce a rayuwarka wanda la taqbalu tanazul, ba compromise a cikinta kwata-kwata. Sallah, ko me ake yi aka kira sallah ka bari. Malamanmu suke cewa lokacin da ke tsakanin kiran sallah da yin iƙama, suka ce wannan lokacin ba shi da albarka kwata-kwata idan ba a cikin masallaci ba ne. Ba shi da albarka idan ba a cikin masallaci ba ne. Saboda ana kiran sallah, ko me kake yi ka haƙura, ka je ka bayar da haƙƙin da ke kanka na Ubangijinka. Kun sani daga cikin magabata akwai wanda idan ya ɗaga magirbi ko gatari zai sari itace, yana jin mai kiran sallah ce Allahu akbar, to ba zai sara ba, zai yar, zai tafi ya ba da abin da ke kan shi na ubangijinsa, ita ce sallah. To idan ka zo sallan, tana da ka'idodi, tana da abubuwa da ake so ka yi a ciki. Daga ciki akwai khushu'i, shine kamar yadda hankalinka, kamar yadda tunaninka a cikin sallar. Kar ka zama kana sallah gangan jikinka na nan amma zuciyarka tana wajen masallaci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne, gwargwadon halartar zuciyarka a cikin sallah, gwargwadon ladanka. Shi yasa wani zai yi sallah ya gama ba shi da ladan komi sai tsayuwar da ya yi. Me yasa? Ya kabbarta sallah, tun da ya kabbarta ya fita bai dawo ba sai da aka yi sallama. Gwargwadon halartar zuciyarka a cikin sallah, gwargwadon ladanka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin ababen dariya da ake ba mu labari, an yi sallar azahar, wani malamin mu ne yake ba mu labari, aka yi sallar azahar sai aka yi gardama cewa raka uku aka yi ko huɗu, ana ta gardama. Sai wani bawan Allah ya daga hannu ya ce raka uku aka yi, bata cika huɗu ba. Aka ce mece ce hujjarka? Ya ce duk lokacin da aka kabbarta sallah, yana da irin tirololin nan masu ɗaukan kaya daga gari kaza zuwa gari kaza. Ana kabbarta sallah, to tirelolin shi za su fara tafiya a cikin zuciyar shi. To shi a ka'ida ana sallah mai sallah lokacin da tirelolin suka kai gari kaza. To yau an idar da sallah, tirelolin ba su kai wannan garin ba, saboda haka ba raka huɗu aka yi ba, raka uku aka yi. Yawan masu albarka, ku kula. Shi hujjar shi kenan, kuma ya yi daidai. Amma kaga yana nuna maka cewa ba shi da halartowar zuciya a cikin sallar, gangan jikin shi kawai a cikin sallar. Saboda haka shine Allah tabaraka ta'ala ya fara siffanta masu imani da cewa zukatansu a halarce suke idan ana sallah. To ba nan muke so ba, sai ce walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Daga cikin sifofin masu imani shine idan wato game da amanoni da aka ba su, game da alƙawura da suka yi, ra'una, suna kiyayewa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna kiyaye alƙawari, suna kiyaye amana idan aka ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addil amanata ila man tamanak wala takun man khanak. Ka bayar da amana zuwa ga wanda ya baka amana. Idan ba shi ne ya wakilta wani ya ce in ba na nan ka ba wani ba, to wanda ya baka amana shi za ka mayar wa amanar, ba wani ba. Wala takun man khanak, kuma kada ka cuci wanda ya cuce ka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Shi yasa kaga karin maganar Bahaushe da yake cewa wai rama cuta ga macuci ibada. Ya akhi, ba ibada ba ce, maguzanci ne.
Wannan ka'idar ta Bahaushe maguzanci ne ni a wurina. La takun man khanak, kar ka cuci wanda ya cuce ka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Ya zai ce rama cuta ga macuci ibada? Eh, akwai wa'insu lokuta wanda suna buƙatar idan an maka abu kar ka yafe. To an ce kar ka yafe kuma, to ka rama kwatankwacin yadda aka cuce ka. Wa in aqabtum
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Kaji Allah ce idan aka yi maka abu kai ba za ka yafe ba, to karama, amma karama kwabo da kwabo. Muna yara, idan aka yi dambe, wani ya gama wani riga, to za mu ɗauko tef ko abin gwaji sai mu gwada, to shi ma sai ya zo ya yaga maka riga kwatankwacin yadda ka yaga mishi. Haka an yi adalci, ko ba haka ba? Amma ba ya yaga maka riga kai ka mai da tashi rigan alkyabba ba, kaga ka yi zalunci. Duk wanda suka yi yarinta irin sun sani. Saboda haka idan ka tashi ramawa, ka rama kwatankwacin abin da aka yi maka. Kar ya mare ka so ɗaya ka yi mishi hagu da dama ka hada da tokari. A'a, shari'a ba ta son haka. Ka rama kwatankwacin yadda aka yi maka. Sai ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Amma inda zaka haƙura, to wannan ya fi alkhairi ga masu haƙuri. A cuce ka, ka haƙura ya fi. Abin da nake sa in kawo shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala takhun man khanak, kar ka cuci wanda ya cuce ka. Ba a baka lasisi don wani ya cuce ka kai ma ka cuce shi ba, a ce wai rama cuta ga cuci ibada ba ne. A'a, kar ka cuce shi, musamman irin ha'incin nan, kai ma ka ce to ni ma bari in ha'ince shi. A'a, in ba za ka haƙura ba, ka kai ma hukuma ta kwatar maka haƙƙinka a wurin shi kenan.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, da mummuna da kyakkyawa idan an gwama su, an kwatanta su, ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, idan aka yi maka karama, amma in ka tashi ramawa ba da mai kyau za ka rama, da mafi kyau, da mafi kyau za ka rama. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, sai ka ga tsakaninka da wani akwai adawa, akwai ƙiyayya, akwai rashin fahimtar juna. Wannan ɗabi'a taka sai ya dawo ya zama kwatankwaci ko tamkar wato abokinka ne na ƙud da ƙud. Amma Allah ce wala yulqaha ko
ولا يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ce ba wanda za a kai wannan martaban ya haɗu da wannan matakin sai masu haƙuri. Mai haƙuri ne kawai zai iya samun haka. Allah ya ƙara cewa wala yulqaha illa zu hazzin azim, ba wanda zai samu haka sai mai rabo, wanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara yana da rabo, kuma rabon mai girma. Allah ka sa mu cikin masu rabo mai girma ya rabu. Al-Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi Rawdatul Uqala yake kawo wata magana ta hikima, yake cewa la in kuntu muhtajan ila al-hilmi inni ila al-jahli fi ba'd al-ahayin ahwaju wa li farasun lil hilmi bil hilmi muljamun wa li farasun lil jahli bil jahli musraju faman sha'a taqwimi fa inni muqawwamu wa man sha'a ta'wiji fa inni mu'awwaju. Yace la in kuntu muhtajan ila al-hilmi, ya ce duk da Lallai ina buƙatar in zama mai haƙuri a mafi yawan lokuta. Innani ilal jahli fi ba'd al ahayin ahwaju. Wani lokacin fa na fi buƙatar in yi jahilci, in yi wauta, in zama mara kirki saboda wasu. Ya ce wali farasun lil jahli bil jahli musraju. Ko da ke ce wali farasun lil hilmi bil hilmi muljamun. Ya ce ni fa da kake gani na ina da doki, wannan dokin ma da haƙuri aka yi shi, kai linzamin wannan ma dokin linzamin shi da haƙuri aka yi shi. Ya ce a ɗaya gefen kuma wali farasun lil jahli, ya ce ina da kuma wani doki na daban da na tanaje shi lil jahli, na jahilci, na wauta da sakarci, bil jahli musraju, sirdin shi ma da jahilci aka yi shi, da wauta aka yi shi. Ya ce fa man sha'a taqwimi fa inni muqawwamu wa man sha'a ta'wiji fa inni mu'awwaju. Ya ce duk wanda yake son in tafi direct, yadda muke cewa da larabci duguri sida haka, to zai same ni a haka. Wa man sha'a ta'wiji fa inni mu'awwaju, wanda yake son mu tafi a karkace fa, to a karkacen zai same ni. To haka ya kamata ka zama, ka ringa gallaba haƙuri da adalci da kawar da kai, amma a wani lokaci kuma ka ari rigan ka yafa don a kiyaye ka. Allah ya sa mun gane. Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarni da a mayar da amanoni zuwa ga masu su. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Allah ce ya yi muku umarni, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. Kar ka yi favorin wani a hukunci saboda ɗan gidanku ne, saboda ɗan ƙabilarku ne, ko addininku ɗaya, ko wani abu makamancin haka. A'a, ka yi hukunci da adalci, sawa'u dan uwanka ne, addinin ku ɗaya, ko ku addinin ya sha bamban. Allah yana muku umarni da ku yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Kaji wannan aya da Allah ma ya ja mana, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa wannan aya ta hada duk wani alkhairi da aka yi maka umarni da shi, kuma ta hada duk wani sharri da aka ja kunnenka aka ce ka kiyaye shi. Ya amuru bil adl, Allah yana umarni da adalci. Adalci shine kishiyar zalunci. Kun sani adalci shine sanya abu a daidai wurin da yake, shine adalci. Zalunci fa ka sa shi a inda bai dace da shi ba, shine zalunci. Sa'annan malamai suna cewa al'amru bi shay'i nahyun an diddihi. Duk da akwai saɓani akan wannan ka'ida cewa in aka yi maka umarni da abu, an yi maka hani daga kishiyar wannan abin. Idan aka ce ka yi abu, to a daidai lokacin da aka ce ka yi abu, to wannan umarnin ya ƙunshi hani daga kishiyar wannan abin. A mafi lokuta haka ne, da aka maka umarni da adalci kuma an hana ka zalunci. Wal ihsan, an maka umarni da kyautatawa, kyautatawa a komi, a komi, ba kyautatawa a wuri ɗaya ba, a duk abin da masu hankali ke cewa kyautatawa, to Allah ya maka umarni da shi ko ba aya ba hadisi. Wa ita idil qurba, Allah ya maka umarni da ka ba ƴan uwanka. Kada ya zama ka zama inuwan giginya, kana cikin alkhairi, na nesa na amfanuwa da alkhairinka, amma ƴan uwanka ba su amfanuwa da alkhairinka. Kamar yadda aka bani labari a wani a nan garin Abuja, Dan uwan shi, uwansu dai ubansu dai, shine gateman a gidan shi. A daidai lokacin da shi wannan mutumin yana da karuwai, ko wata karuwa tana da gida da mota da likitan da ke duba ta na musamman. An mishi magana cewa dan uwanka ne wannan, ya ce a ai an samu a makaranta, shi ya yi auni na yi, shi ya ƙi, shi ya zaɓi halin da ya kasance a ciki. Kai karatunka ne ya baka daman da kake? Wallahi ba karatunka ba ne, Allah ne ya baka. Professor nawa ka sani zai mutu da bashi ko ya mutu da bashi? Ya yi sanko a kai, amma a gidan haya ya mutu. Guda nawa ka sani? Ni a Makka an nuna mun wani mutumi, in ka gan shi ka ga gidaje. Aka ce mun kaga wannan? Ya ce eh. Aka ce idan aka sa mishi wuka a wuya aka ce faɗi yawan gidajenka, wallahi bai sani ba. Ya ce ko? Aka ce wallahi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma kuɗi kamar su kashe shi. Na ce ko? Kaga Allah ke bayarwa, ba karatu ba ne. Aka ce mu kaga daga nan wurin China ma zai wuce. Na ce Allah mai iko, Allah ke bayarwa. Ko a kasuwa, guda nawa suka koya maka kasuwancin, su suka shiga da kai cikin kasuwar, amma ka kudance kai arziki, su kuma suka tsiyace suka zama talakawa. Guda nawa? Allah ne. Saboda haka ba ƙoƙarinka ba ne, Allah ne ya baka. Kuma dama shi haka yake, kullum nan midu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzuran. Allah ya ce mu ba wa'innan, mu ba wa'innan cikin kyautan Ubangijinka. Dama kyautan Ubangijinka ba abin hanawa ba ne, Allah ne ya baka. To ka ba ƴan uwanka, ka kula da ƴan uwanka, kuma mafi kusa da mafi kusa, ba ka fara da nesa ba, a ƴan uwanka haka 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 haka, kowa ya amfana da abin da Allah ya baka. Shine ma'anar wa ita idul qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah ya hana alfasha, ya hana abin ki, ya hana zalunci. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya umarni da adalci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal muqsitina inda Allah ala manabir min nurin ala yaminir rahman. Su masu adalci a ran tashi alkiyama suna kan wa'insu mimbarori na zinare ko kuma na haske a ran tashi alkiyama. Malamai suka ce mumbari ne na hakika, kuma don a ɗaukaka wato matsayinsu da darajarsu, kowa ya gansu cewa su wa'innan masu adalci ne, za a ɗaukaka darajarsu, za a kamba masha'aninsu. Sa'an Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kuma ala yaminir rahman, su ne na hannun daman Ubangiji tabaraka ta'ala, wato na kusa da Allah tabaraka ta'ala. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa humul ladina ya'diluna fi hukmihim, su ne wanda suke adalci a cikin hukuncinsu, wa ahlihim, suke adalci hatta a cikin iyalansu, wa mawalu, da abin da aka ba su amana ko aka ce su raba, to suna adalci, suna ma iyalansu adalci. Amma a su da yawa maganar adalci a cikin iyalai, muna samun wato rashin fahimta a cikin adalci game da iyalai, musamman ma wanda yake da mace sama da ɗaya. Shikenan wannan ta shiga wata hali, wani yanayi da take buƙata, misali kawai nake yi, ta shiga wani yanayi da take da buƙatar mota misali, a tana zuwa makaranta ne, tana zuwa aiki ne, a tana zuwa, akwai dai wani abu da yasa tana buƙatar mota misali, ina ba ta gane. To da ta je ta hawa motar haya, sai ka siyar mata mota, ka siyar mata mota misali. Sai a ce to ai baka yi adalci ba, ita ma wancan ko ka siyar mata mota ko ka bata kuɗin motar. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shari'a mu ba haka take ba. Akwai ababe guda huɗu da aka ce kai adalci tsakaninka da tsakanin matanka. In ba wannan ba, sunan shi kyautatawa. Kuma yanayi ke sa a yi abu, kai dai kaka zama azalimi, kar ka rinka dankwafe wancan saboda zalunci, saboda baka son ta kafi son wancan, a'a. Amma dai kuma kada a ce haka haka dole dole. Abu huɗu ne a gurguje. Na farko, kwana.
Idan kana kwana 2 a gidan wancan ko a ɗakin wancan, kai kwana 2 a gidan wancan ko a ɗakinta. Ba kai kwana 2 a ɗakin wancan, kai kwana 1 a a'a, haka. Amma me za a yi a kwanan an bar maka. Ina wata an gane wannan dole kai. Tufafi, karka ce a wannan yar gidan masu arziki ce, saboda haka bari in sai mata leshi miliyan 1, miliyan 2, amma wannan yar gidan matsiyata ce ai, ko a tamfan 50,000 ya ishe ta. A'a, kai musu adalci. Standard ɗin tufafin wannan ya zama same standard, babu bambanci, ya zama mataki ɗaya. To amma ka yi musu tufafi, wancan tana da jaririn goyo, sai ka karo mata atamfa mai arhadin ta rinka goyo da shi misali, ita kuma wancan ba ta ƙaramin yaro, sai a ce ita ma tun da ka siya mata zani ta rinka goyo da shi, sai ka siya wancan. Shari'a ba ta dora maka ba. Jama'a fahimce ni da kyau, kuma kar a je a yi mis wannan nawa, a zo a ce na haɗa gwarma a gidaje. To a fahimce ni da kyau, mun faɗi na biyu ko kwana da tufafi, sai wurin zama, shi ma ya zama matakin ɗaya, standard ɗin ɗaya. Ka aje wannan a gida mai kyau da AC da waye da waye da waye, ita ma wancan haka. Kar ka aje wancan a gida mai kyau, ka aje wancan a gidan ƙasa. Wancan ba ta da AC, sauro na cizonta, wancan a'a, su zama matakin ɗaya. Duk wanda ya ce wai malamai sun ce wai kowace mace kai mata mu'amala wai kwatankwacin gidan da ta fito, ba haka bane, ba haka bane. Za ka yi mata mu'amala ne a matsayin matarka, abinda kai ma wancan kai ma wannan. Saura nawa muka ce mene? Kwana, rabon kwana kenan ko, tufafi, wurin zama, sai abinci. Sai abinci shi ma haka, matsayin ya zama ɗaya, banda zalunci. Ka ba wancan abin.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah ma wannan ayar da ka kawo kenta, idan na gama bayanin sai ka kawo ta, amma tun da ka kawo shi kenan. Na huɗu na ce mai ma? Ina fasa ne, ina tambayan ku ne din in gane kun rige ko ba ku rige ba, shi yasa nake tambayan ku, ina sane da inda nake. Abinci, kar ka zama kana kula da abincin wannan, kana ba ta abinci mai gina jiki mai kyau, kana ba wancan ka ta kafura yadda suke cewa, wanda sai an rinza ido ake ci, wannan ba shi da kyau. Amma duk abin da ba wannan ba, za ka yi ne kwatankwaci a bisa maslaha. Na faɗi wannan ne saboda ku mata ku san rights ɗinku, ko ku san abin da bature ke ce ma privilege, ko ku san haƙƙinku, ku san abin da ake ce ma kyautatawa. Akwai haƙƙi, akwai kyautatawa. Haƙƙinka in ka tashi ka nemi haƙƙinka, kuma kai faɗa haƙƙinka akan haƙƙinka. Amma abin da kyautatawa ne ba za ka yi ba. Na fata an gane. Wayannan ababen guda huɗu an maka umarni ka daidaita matanka a ciki. Kawai misali zan yi. Wancan na sani ko 12n dare na kai a gida, a waje ban shiga gida ba, tana nan ba za ta kwanta ba, tana nan za ta jira ni. Ha, to sai zan wuce wurin mai tsire ne misali, ko mai balangu ne, ko mai kaji ne, ko menene, sai na ɗan yi fakin na siya, sai muka je gida sai aka ci. Ita kuma wancan zan zo in tadda ta yi bacci, ko ta bar yara su bani abinci, ko ta aje min abinci na da ruwana da wannan ne, kawai ta shiga ɗaki ta kwanta.
Sai a ce ita ma dole yadda na siya a gidan wancan sai na yi a wannan? Ba haka shari'a take. Allah ya sa kun fara fahimtar me nake nufi. A wancan tana da 'ya'ya, sai yara suka jefa mata waya a ruwa, sai wayarta ta lalace. Ba sana'a take yi ba, ba suna zuwa ofis ba ne, ba ta aiki. Kai ne dai kai ne sai ka sai mata waya. Sai a ce din ka sai mata waya, ita kuma wancan tana da waya ta lafiyar talau, ita ma wajibi sai ka sai mata waya ko ka bata kuɗin waya tunda bata bukatan waya? Ba haka ba ne. Ya kamata mata su gane wannan, an fi samun matsala da su. Mazan su ma su gane, idan na yi miki, na yi miki kyautatawa ne, ba wajibi na ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ba mai kumbinta. Sai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi, musulmi nagari shine waɗanda musulmi suka aminta, suka kuɓuta daga cutarwan harshen shi da cutarwan hannun shi. Shine musulmi na gaske, wanda bai cutar da musulmi ‘yan uwan shi da harshen shi ko da hannunsa. Sa'annan ya ce kuma wal mu'minu man aminahu nas ala amwalihim ko ala dima'ihim wa amwalihim. Shi kuma mummuni na gaske shine waɗanda mutane suka aminta daga sharrin shi akan dukiyoyinsu da jinanansu. Wannan ke nuna maka mahimmancin amana kuma da mahimmancin kiyayewa musulmi jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Wayannan ababen ba abin da musulmi ya mallaka masu tsada irinsu. Wayannan ababen guda uku: jini, rayuwar shi kenan, sai dukiyar shi da ita zai ji daɗin rayuwa, sai mutuncin shi da shi ne za a gan shi da gashi a cikin mutane. To wa'innan suna da muhimmanci, kuma haramun ne ka taɓa ma ɗan uwa musulmi su in ba da haƙƙi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa'azi, ya nanata, ya nanata, ya nanata, hatta hajjatul wada, hajjin bankwana, wanda daga wannan ranar Juma'a, ranar Arafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane huduba zuwa rasuwan shi sallallahu alaihi wasallama, kwana 84 yayi a duniya ya rasu. Ya maimaita wa mutane wannan abin: dukiyoyinsu sai da daɗin rai, jininsu sai da haƙƙi, haka nan kuma mutuncinsu. Kar ka taɓa musu wayannan ababen, ba su mallaki abin da ya kai shi tsada ba. Wata rana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an yake cewa kaga shahada tana gafarta wa mutum zunuban shi gaba ɗaya. Idan ya mutu a matsayin shahidi, Allah zai gafarta mishi zunuban shi gaba ɗaya, amma banda amana. Ita amana dole sai ya mayar da ita, inda ya ci amana sai ya mayar. Sai ya ce a ran tashi alƙiyama, dun a wata riwayan hadisi ne Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi, ya ce ran tashi alƙiyama za a zo da shahidi, duk an yafe mishi laifufin shi kan shi gaba ɗaya, sai amana. Sai a ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka biya amanar da take kanka. Sai ce ya Ubangiji, ta yaya zan biya amanar da take kaina, alhali kuwa muna lahira ne ba a duniya ba, ba ni da abin da zan iya biya? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai a siffanta mishi, sai a kawo mishi amanar shi da suran gatanan amanar da ya ci, a kawo mishi ita. Sai a ce je ya ɗauko ta, kuma a cikin wuta ne. Yana zuwa ya je ya rungumo amanar, sai ta subule a wuyan shi, sai ta yi ƙasa, sai ya bi ta, sai ya yi wutan jahannama. Amana tana da muhimmanci. Ba mai shiga aljanna da amanar wani akan shi. Din ya tabbata hadithin Muslim rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ran tashi alkiyama amana da zumunci za su zo.
Kaman ƙugiya za a shimfiɗa su akan siraɗi. Kun sani cewa filin da za a yi hisabi daban. Idan an gama hisabi, sai a kora mutane wuta ga ta nan, sai a sa gada, sai aljanna. Wannan gadan da ake sawa, ita wannan gada ita ake ce masa siraɗi. Ƙasanta wutan jahannama ne, in ka shallage ta kuma aljanna. Kuma kowa sai ya bi ta wurin, domin Allah ya ce wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Kowaye a cikinku wallahi sai ya bi ta wurin. Ba wanda za a ce za a kai shi aljanna ta bypass, babu, wallahi babu bypass a lahira. Hanya ɗaya ce, kuma hanya akwai gada, wannan gada ita ce siraɗi, kuma kowa sai ya bi ta wurin. Kana ala rabbika hatman maqdiyan, ya Allah ya riga ya rubuta kuma ya riga ya yanke hukunci, kuma dole haka zai faru. Allah ce thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiyan. To an zo an wuce, ko za a wuce, kowa zai wuce ne gwargwadon aikinsa. Wasu za su wuce siraɗi yadda ka san kiftawan ido, wasu yadda ka san iska, wasu yadda ka san wato abin tafiya mai kamar mota mai tsananin gudu. Haka dai kowa gwargwadon aikin shi. Wani zai tsallake siraɗi da rirrife, duk ya tuje, ya ji ciwo, amma zai tsallake. Kuma ka san an ce wai da ƙyar na sha ko ya fi da ƙyar aka kama ni. Wani kuma zai sumbula. Allah kiyashe mu. Allah tabaraka ta'ala, muke roƙonka ya Rab, a wannan rana mai albarka da azumi a bakinmu, ya Allah ka shallakar da mu siradi kamar kiftawan ido, ya Rab, ba don halin mu ba. Saboda karan tashi alkiyama abu biyu za su zo, za a maida su kaman kugiya, kaman hook, da amana da zumunci za su zo, sai a koro kowa a ce ya zo ya wuce. Maci amana tana ganin shi ta san shi, za ta sha kafan shi zuwa wuta. Ingantaccen hadisi ne. Mai yanke zumunci ta san shi, zumunci ya san shi, yana ganin shi zai ja kafar shi ya yi wuta da shi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya shallakar da mu siradi cikin aminci ba tare da azaba ba. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أنت حسبنا ومن كنت حسبه فقد كفيته. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نسألك فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. اللهم إنا نسألك فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. اللهم إنا نسألك من فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. اللهم إنا نسألك الخير فوق ما نرجو ونعوذ بك من الشر فوق ما نحذر. اللهم muna Allah muna tawassuli da wannan karatu na littafinka da muka yi, muna tawassuli da azumin da ke bakunan mu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, abin da muke so muke fata ka bamu. Ya Allah, abin da muke jin tsoro muke fargaba, ya Allah ka kare mu. Ya Allah, kowanne a cikin mu yana da bukatun shi. Ya Allah, kai ka san shi, kai ka san bukatun. Ya Allah, kai ka halicce shi, kai ka halicci bukatun. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu.
Duk abin da muke so muke fata ka ba mu. Ya Allah, ka kiyashe mu, ka tsare mu abin da muke jin tsoro. Ya Allah, ka tsare mu abin da muke jin fargaba. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a hanyoyinmu, ka amintar da mu a wuraren neman abincinmu. Ya Allah, ka amintar da mu a duk inda muka samu kanmu. Ya Allah, ka sanya mu zama masu albarka duk inda muke. Ya Allah, ka sanya mu zama masu albarka duk inda muke. Ya Allah, ka sanya mu zama masu albarka duk inda muke. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, ka karɓi azumin mu. Ya Allah, ka maimaita mana shekaru masu yawa. Ya Allah, ka maimaita mana shekaru masu yawa muna cikin lafiya da ƙarin arziki. Ya Allah, muna roƙonka, duk abin da ya gagare mu muka sanya shi a gaba ya gagare mu, ya Allah, kai mana maganin shi. Ya Allah, duk abin da muka sa a gaba muna son mu ga bayan shi, ya Allah, ka taimake mu akan shi. Ya Allah, ka zama gatan mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Ya Allah, kar ka sanya yan bakin ciki da mahasada su yi mana dariyan keta. Ya Allah, ka zama gatan mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Duk abin da za mu iya, ya Allah, ka iya mana. Ya Allah, wanda ba za mu iya ba ma, ya Allah, ka yi mana. Ya Allah, muna roƙonka ka sauƙaƙa mana duk abin da ya mana tsanani. Ya Allah, muna roƙonka shirya mu, ka shirya mana yaran mu. Ya Allah, kar ka nuna mana abin ƙi cikin gidajen mu. Ya Allah, duk wanda baka bashi haihuwan baka bashi masu albarka. Ya Allah, ka saka mu iyayenmu da malamanmu da alkhairi, ka sanya su a cikin aljanna. Ya Allah, ka haɗa mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu gaba da cikin aljanna ka mai ni'ima. Ya Allah, kake mana azaba da wuta. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.